Hukumar zaɓe ta Tanzania ta bayyana cewa Shugaba Samia Suluhu Hassan ta lashe zaɓen da kashi kusan 98 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, zaɓen da ya haddasa tarzoma da zanga-zanga a faɗin ƙasar a makon nan. Wannan sakamako ya baiwa Samia Hassan, wadda ta karɓi mulki a shekarar 2021 bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasa John Magufuli, wa'adin mulki na shekaru 5 don jagorantar ƙasar da ke da jama'a miliyan 68 a gabashin Afirka. Zanga-zangar ta ɓarke yayin da ake kaɗa ƙuri'ar shugaban ƙasa da 'yan majalisa a ranar Laraba, inda wasu masu zanga-zanga suka ruguza hotuna da tutocin Samia Hassan suka kuma bankawa gine-ginen gwamnati wuta, yayin da 'yan sanda ke harba barkonon tsohuwa da harsashi, in ji shaidun gani da ido. Masu zanga-zangar na nuna fushi ne ta hana manyan 'yan takara biyu shiga zaɓen tare da zargin gwamnati da cin zarafi da danniya. Jam'iyyar adawa ta Chadema ta bayyana a ranar Juma'a cewa ɗaruruwan mutane ne suka mutu a tarzomar, yayin da ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rahotanni masu tushe sun nuna aƙalla mutum 10 aka kashe a birane uku. Kamfanin dillancin labarai na Reuters bai samu tabbacin alƙaluman mutuwar daga majiyoyi masu zaman kansu ba. Hukumar zaɓen ta bayyana cewa Samia Hassan ta samu fiye da ƙuri'u miliyan 31, wanda ya kai sama da kashi 97 cikin 100 na duka ƙuri'un da aka kaɗa, inda kashi 97 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a sama da miliyan 37 suka halarta. Hukumomin ƙasar sun kafa dokar hana fita ta ƙasa baki ɗaya tsawon kwanaki 3 tare da taƙaita amfani da intanet. Ministar harkokin wajen ƙasar Mahmud Thabit Kombo ya musanta zargin amfani da ƙarfi fiye da kima da jami'an tsaro suka yi. Samia Hassan mai shekaru 65 ta sami yabo bayan ta hau mulki a shekarar 2021 saboda sassauta danniyar da ta ƙaru a zamanin Magufuli. DW Hausa, ya hana MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.